Yanzu bai fi sauran sati 3 ba misali a ce za a shiga watan azumin Ramadana. A daidai lokacin za ka samu waɗansu daga cikin lalatattun mutane sun fara ƙirƙiro wasu ciwuka suna fakewa da shi don jin a ransu su ba za su yi azumin ba. Allah subhanahu wataala ya wajabta mana mai azumi. Azumi na watan Ramadana rukuni ne min arkanil Islam, yana ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wataala ya ce ya ku waɗanda suke masu imani, Allah subhanahu wataala ya wajabta akan ku cewar ku yi azumi kamar yadda ya wajabta akan waɗanda suka zo gabaninku domin ku kasance masu cikar takawa. Wato kenan jama'a, azumi farilla ne. Wallahi duk wanda ya karya ciwo ya fake da wani uzuri nashi na son zuciya ƙin azumin Ramadana, wallahi ya sani innahu ya alamul jahara wa ma yakhfa. Allah ya san abin da yake bayyana, ya san abin da yake ɓoye. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Lalle Allah subhanahu wataala babu wani abu da yake ɓoye masa a cikin halittar sammai ko abin da ke cikin ƙasai. Allah subhanahu wataala ya san abin da kuke bayyanawa da kuma abin da kuke ɓoyewa. Saboda haka duk wanda ya ƙarya ya yaudar kansa ya ƙi yin azumi ya fake da wani ciwo alhalin ya san ƙarya ke, to wallahi ya yaudar kansa, bai zalunci kowa ba sai dai kanshi. Wata yan uwa musulmi, kuma ji tsoron Allah madaukakin sarki. Kamar jiya ne aka ce, ko in ce kamar watan da ya gabata ko wata biyu da suka gabata ne aka ce gashi muna rufe tafsirin azumin bara. Sai gashi yanzu an wayi gari muna magana ne ta fuskantar azumi mai zuwa, wanda nan da sati 3 ko sati 3 ba 'yan kwanaki kaɗan za a shiga cikin watan Ramadana. A shekaran jiya wasu bayan Allah 'yan kwamitin shirya tafsiri lokacin da suka zo suka same ni suke mun bayani akan inda ya kamata mu tashi a bana da kuma yadda suke son tafsirin bana ya kasance da lokacin, sai da hankali na ya tashi matuƙa, na ji tamkar na yi ƙwalla ganin cewar kamar watan jiya ko watan shekaran jiya muka rufe tafsiri, yanzu an zo ana magana za a buɗe. Duniyar tana gudu yan uwa, kowa ya yi amfani da lokacinsa ya amfana da rayuwar da Allah maɗaukakin sarki masa da lafiyar da ya bashi, kafin lokacin da ran da lafiyar gaba ɗaya za a waye gari wata rana babu su. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan irin wannan watan na Ramadana ya zo ko ya kusa, watan Sha'aban musamman irin wannan, sabon annabi sukan kimtsa su wanke zukatansu su yi shirin fuskantar wannan wata na Ramadana mai cike da albarka, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan watan ya zo, Allah subhanahu wataala yana buɗe ƙofofin aljanna, ana kulle ƙofofin wuta, a ɗaure shaiɗanin aljanna. Sukan yi shiri na tunkarar watan don yin bauta ta Allah subhanahu wataala. Amma mu saboda raunin imani a daidai irin wannan lokacin wani yana nan gabansa yana faɗuwa cewa zai daina cin abincin karin safe, zai daina cin na rana, zai daina cin na kaza, saboda ba imani ba ne ya gina a zuciyarsa yake jin bautar Allah nan da ya wajabta akan me yake son ta yake fatan ta zo gare shi. Azumin ma yana yin shi akan dole ne. Idan muka koma wata ka'idar ta malamai, dukkan wata nau'i na ibada da za ka yi, to bayan kana yin ibadar da sunan biyayya ga Allah, ana so kuma a ranka ka ji kana son ibada din. Su da haka ƴan uwa musulmai, kuma ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, mai shirin fuskantar wannan garaɓasa da rahama da take ainihin fuskanto mu ta watan Ramadana. Sannan ƴan uwa ƴan kasuwa, duk wanda yake da hali da ƙarfi ya yi iya bakin ƙoƙarinsa gurin ganin ya saukar da farashin kayan da yake sayarwa. Ba wai ya yi ƙoƙarin ɗaga farashi ba don a cutar da waɗanda suke musulmai. A saukar, shugabanni da dukkan masu hannu da shuni su ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, su sassauta dukkan wani abu da ya shafi sha'anin rayuwa wanda zai sauƙaƙa ga musulmai bayan Allah mabukata. Akwai yankuna musamman a wasu ƙasashen idan irin wannan watan ya tunkaro za ka samu waɗansu suna ta siyan gero ko nau'in abinci irin wanda za a rinka sarrafa shi da azumi ana infaqi fi sabilillah.
Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi to yana da lada kwatankwacin na wanda ya azumin. Allahu akbar. Akwai wanda a watan Ramadana kullum zai iya azumi 10 ko 11, ma'ana ya ciyar da mutum 10 kuma ya azumi, sai ya tashi da ladan azumi na mutum 11. So da haka dukkan wani abu da mutum ya ciyar to sani kansa yawa. Manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce ke cewa anfiq ya bin adam yunfiq alaik, ka ciyar ya kai ɗan adam, to Allah madaukakin sarki kai ma zai ciyar da kai. Wannan ciyarwar ciyarwa ce wadda mutane suke da tsananin buƙata, musamman a yanayin rayuwa yadda ababe suka yi tsada. ‘Yan uwa musulmai, ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, mu shirin fuskantar wannan wata na Ramadan da yake fuskanto mu, domin a cikin wannan watan ala kulli a kullum ana yanta mutane dubbai zuwa ga aljanna. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za mu isa watan Ramadana muna masu imani. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za su samu halartar watan azumin Ramadana muna masu ɗauke da imani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk Allah ya kai shi watan Ramadana yana mai imani kuma ya samu damar azumtar wannan watan, to Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubansa. Allah ka sa wannan watan ya same muna masu imani. Ubangiji subhanahu wataala, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da siffofinka maɗaukaka. Allah ka tausaya mana, Allah ka ji kanmu. Allah duk waɗanda suke da dama da za su taimaki waɗanda suke gajiyayyu da marayu, Allah maɗaukakin sarki ba su iko. Waɗanda suke da mummunar manufa wajen zaluntar da waɗanda suke masu ƙarfin ƙarfi wajen tsananta tsadar kayan masarufi, idan za su shiryu Allah ka shirya mana su, idan ba za su shiryu ba muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka sani da za ka yi da su. Da haka insha Allah subhanahu wataala a nan za mu tsaya, kuma sai Allah maɗaukakin sarki ya kai mu sati na gaba, kila ya zama shine karatunmu na ƙarshe a wannan watan insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.